Na ci amanar mijina tare da abokin shi.
Ban ji ba?
Na ci amanar mijina tare da abokin shi.
Ki matar aure ce?
Eh.
Assalamu alaikum. Hajiya, kin ce kina so mu yi magana da ke kuma mun haɗu. Kin ce kina so sai an saka kyamara za mu yi magana. To wataƙila ba da ni take so ta yi magana ba, da 'yan kallo kike so ku yi magana ko?
Haka ne.
To me yake tafe da ke? Wani irin magana ne wannan ke so mu yi?
Na aikata abin da ina da na sani. Ina jin haushin kaina, ina jin kamar na kashe kaina. Shi yasa na zo, wataƙila zai zama darasi ga al'umma.
Kin kashe wani ne?
A'a.
To wannan wani irin abu ne kika aikata da ke da na sani su?
Na ci amanar mijina tare da abokin shi.
Ban ji ba?
Na ci amanar mijina tare da abokin shi.
Ki matar aure ce?
Eh.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kamar ya ci amana, wani irin ci amana?
So mijina ya aure ni, baya sauke kowane haƙƙi sai na ciyarsuwa, kuma ko shi cisuwa ba shi yake kawo ba, abokin shi yake kawowa. Daga nan har ɗaya shiga tsakaninmu, na ba shi haɗin kai. Yanzu haka ma maganar da ake, muna da yaro a tsakaninmu da shi, kuma yaron na abokin shi ne. Shi yasa nake da na sani kan abin da na
Ɗan jira, ɗan jira dai yanzu. To ke da na sani me ke yi?
Saboda ban kyauta ba.
Ok, yanzu ne ke kika san bai kyauta ba koko dai?
Tun lokacin da wannan abu ya faru nake cikin da na sani. Ina jin ciwon abin da na aikata. Yanzu haka ma ina ɗauke da kansa mai tsanani. Bai zama lalle na rayu ba.
To kin me ya ja ra'ayin ki kika kawo abun nan social media? Ina iyayen ki suke?
Suna nan. Yanzu ina so in gaya musu gaskiya, in roƙe su gawara, kuma in roƙi mijina gawara kan abin da na aikata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina shi abokin mijin naki?
Yana nan.
Ya san da wannan abun ya faru? Ya san kina da kansa?
Ya sani.
Yanzu bayan ni zai ya san da wannan magana?
Ba kowa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu da ayi magana sai a ce sharrin shaiɗan. Kuma bayan sharrin shaiɗan ku kanku, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hai. Yanzu to ni da kika neme ni kina bani wannan labari, me kike so yanzu ni na yi?
Na kawo shi ne saboda masu irin wannan hali su sani cewa akwai makoma wacce ba iya nan za mu tsaya ba. Cin amana ba ta da amfani, saboda ko ni na gani daga gare ni. Na yi da na sanin ya aikata wannan abu. Su kuma ga maza, don Allah in sun san ba su da niyyar riƙe mata da sauke musu kowane haƙƙi da ya rataya a kansu, don Allah su daina yin aure.
Wallahi jikina dai ya mutu wallahi. Na rantse da girman Allah, yanda ka san fim. Kin ci amanar mijinki da abokinsa saboda baya zama. Kai kuma ka auri ɗiyan mutane ka tafi wani guri. To ga abin da ya faru. Yanzu suna da yaro tsakaninsu. Ba ka zama, babu kula, babu sauke mata haƙƙinta, ka zo ka aure ta ka aje ta gida. Yanzu sun haihi yaro, ka kula da yaron. Maybe yanzu yaron ya girma, shekara yaron kina?
Ya kai 3.
Shekara 3, ka riƙe ɗan shekara 3 wanda ba naka ba. Baka damu ba. Maybe ma baka san cin shi ba, baka san shan shi ba. In aka tambaye ka maybe yanzu sai a ce yanzu yaushe rabon da ki ga mijinki?
Tsawon watanni.
Zai iya kai kamar yaushe, how long?
Zai iya kai wata 4.
Dama iya wata 4 yake ko kuma a'a kawai yana ɗan daɗewa fiye da wata 4?
Yana zuwa ya daɗe kamun ya dawo.
To ke da wannan abun da kika aikata, me yasa baki nemi saki ba daga gare shi, kuma kika je ka samu mahaifiyar ki kika gaya mata abin da yake faruwa? Dan Allah dan Annabi, me yake damun ku ne ku? Yanzu ke me yanzu kina da kansa. Gashi bala'i biyu. Bala'i 30 ma. Na farko, matar aure ta yi zina, hukuncin kisa ne a kanki. Wallahi wallahi sai in gaya miki, dole sai na gaya miki, saboda ba zan ɓoye miki ba abinda Allah ne ya faɗa. Duk matar da ta yi zina da aurenta, hukuncin kisa ne. Duk mijin da ya aure ya yi zina, hukuncin kisa ne a kansa. Ke yanzu gawa ce already, ko kansa bata kama ki ba, akwai wannan hukuncin a kanki. Hai. Ga a ce wai na yi mata tsauri da yawa, amma abin ne ku duba ku gani. Hai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu kin yi shirin gawa gida abin da yake faruwa?
Na shirya gaya musu abin da yake faruwa.
To ni wannan sai dai ta ki da addu'a, amma wallahi nan gaba ɗaya ta goge ma da ni. Ni ba ma so zan ba laifi ba. Kowa cikin sai da laifi. To shi miji ya aure ta ya ajiye gida, zuciya ba ta da kashi, ta nemi abokin shi ko abokin shi ya neme ta. Wai abokinka. Sai sa aka ce yanzu don't trust anybody. No one. Dan uwanka ma ke haɗa baki da shi a ci amanar ka. Wai abokinka da kai da shi kake ganin baka ƙasa, ka je wani guri kana tura shi gidanka na kai abinci, to gashi na ya haɗa da matarka, ya kai mata abinci ta ci abinci, shi kuma ya hawo matarka. Hakon har sun haihu. Ai ka ji daɗi. Sai ka tattara ka dawo gida yanzu. Ka san yadda za ka yi da ita da yaron da kuma abokin naka. Wallahi ina da maganganu a cikin bakina. Dole ma sai ma na bi ta mun je gidan tare. Da wannan ina ga hai. Na Allah na Allah raji'un. Hai.